To yau kuma za mu yi magana ne, mai kallo da sauraro, akan abin da ya shafi ita kanta shi kansa file din, ya za ka yi kai creating din file din domin ka saka abubuwanka a ciki. To abu na farko da za ka yi wajen ganin ka creating file ko kuma folder kenan, abin da za ka yi shine a gurin da babu komai na jikin desktop ɗinka, abin da za ka yi kawai sai ka yi right click. Misali a nan gefe babu option ɗinka da ya fito, za ka ba a hankali sai ka je kan new kawai ka tsaya. Idan mai sauraro ya kula, akwai abubuwa da za ku gansu da kibiyoyin nan, musamman waɗannan za ku gansu da yan kibiyoyi a gefensu, kamar yana nuni da cewar akan kowanne wanda yake da kibiya akwai sauran bayanai. Wanda babu kibiya a kansa to babu bayani, babu saura. Kaga kamar view, ga kibiya nan, ga sauran da suke karkashin sa. Sort by, ga sauran da suke karkashin sa. Group folder synchronization shi ma gashi. To shi ma idan ka kula da new yana da nasa. To idan ka hau kan new kawai ka tsaya, ba clicking za ka yi ba. Da zarar ka yi right click ɗinka kawai, idan ka taho kan new kawai ka tsaya, da zarar ka tsaya sauran zaka ga sauran sun fito. Misali ka yi right click ga new ɗinka, da ka bi gefen new ɗinka gefe zaka bi ka ɗan ja mouse ɗinka a hankali ta gefen kawai ka biyo ka hau kan folder ɗinka, sai ka yi left click sau ɗaya, ga new folder nan ta bude, amma tana jira ka bata sunan da kake so ka bata. Yanzu a misali zamu bata sunan Easy Access Computer. A misali ka rubuta easy, to yana zuwa a capital letter, a small letter ba mu canza ya koma capital letter, inda maza mu danna caps lock a jikin keyboard ɗinmu. To yanzu mun danna, gashi nan muna rubuta Easy Access, Easy Access ko Easy Access Computers, Easy Access Computers. To da zarar ka gama rubuta sunan da kake so ka rubuta, kawai sai kai zaka iya clicking a ko ina ne daga waje. Da karar ka yi clicking zai za ta ɗauka. Yanzu sunan wannan folder din shine Easy Access Computer kamar yadda kuke gani. Kai double click za ta buɗe, za ta nuna babu komai a ciki saboda ba mu sa komai a ciki ba. To idan zaka goge ta kuma, mai sauraro, ya zaka yi? Idan zaka goge ta, kawai ka hau kai kai right click. Idan kai right click, a cikin options din da zai baka akwai delete, kawai sai ka danna delete. Shikenan za ta tambaye ka kana so ka goge, sai ka sa yes, ina so. Shikenan za ta goge, za ta taho cikin kwandon shara, cikin nan recycle bin kenan. Wannan shine yadda ake buɗe sabuwar folder kuma da yadda ake goge ta. Muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa da Easy Access Computers da ake yi.